Abin da muke yi ba maganin haihuwa muke bayarwa kai tsaye ba kamar yadda wasu suke tunani. A'a, muna ba da magani ne akan abubuwan da suka hana haihuwar. Abubuwan da suka hana haihuwa. Duk wanda suka anshi magani a hannuna wanda ya shafi na haihuwa suka samu haihuwa, ina mai ƙara jaddada muku dama can kuna da haihuwar, kuna da ƙwayoyin haihuwar. Sai dai akwai abubuwan da suka hana haihuwar a tsakanin namijin ko macen. Shi yasa za ku ga duk wanda ya zo wajena yake cewa a bashi maganin haihuwa ko a bata maganin haihuwa, abin da nake magana farko shine an je an yi gwaji tsakanin macen da namiji? Domin ba zan baki maganin da ake haihuwa ba sai kin je kin yi gwaji. Sai miji ya je an gwada shi. Ba a ba da maganin haihuwa. A'a, cututtukan da suke hana haihuwan su ake ba magani. Kuma wannan yana biyo bayan irin bayanin da za ku yi mana da kuma irin tambayoyin da za mu yi muku. Allah Subhanahu wa ta'ala Alƙur'ani ya faɗa. Shi yake ba da haihuwa. Har ya ce idan ya ga dama sai ya ba wani ‘ya'ya mata zalla, wani kuma a ba shi ‘ya'ya maza zalla, wani kuma Allah Subhanahu wa ta'ala ce sai a haɗa masa mata da maza. A ƙarshen ayar Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce wasu kuma ko wata kuma ko wani kuma sai a halicce shi aqim, wanda baya haihuwa. Wannan ɓangare na ɗabi'a kenan na halitta, wanda duk abin da za ka sha, duk abin da za ki sha, ba za ki haihu ba. Saboda Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa ki cikin waccan ayar ko ya sa ka cikin waccan ayar. Maganin haihuwa da muke badawa, cututtukan da suke hana haihuwan ko sababin akwai abubuwan da suka hana haihuwan su ne muke magancewa har a ga an samu haihuwa. Abubuwan da suke hana haihuwa suna nan bila adadin. Akwai abin da ya shafi mata, akwai abin da ya shafi maza. Wanda wannan duk yana ƙunshe ne daga yanayin yadda za ku kira mu, ku gaya mana bayananku, mu kuma sai mu yi muku tambayoyi. Waɗanda na ba su magunguna suka samu ƙaruwa, na sha gaya muku, ku tsaya tsayin daka a kan cewa Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba ku wannan haihuwa. Ba ni na ba ku maganin haihuwa ba, a'a, Akarami ya ba ku maganin cutar da tana hana haihuwa. Saboda haka duk wadda ta san tana da irin wannan matsala ta rashin haihuwa ko yana da wannan matsala ta rashin haihuwa, zai iya tuntuɓar mu domin ƙarin bayani, mu ji daga gare shi, ya ji daga gare mu. Idan Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa mu ne sila na yadda za a ba da magani a samu haihuwa, ina mai tabbatar miki, ina mai tabbatar maka, ko da kun kai shekara 15 da aure, in dai akwai waɗannan abubuwa da suka hana haihuwa, ba waccan ƙadiyya ta ada ba, ta halitta, ina mai tabbatar muku in Allah ya yarda aka ba ku magani za ku samu haihuwa. Wannan shine cikakken bayani akan abin da ya shafi magani da ake cewa na haihuwa. Maganin cututtuka da sababi ko iska ko sihiri da suka hana haihuwa. Waɗannan su ne ake kaudarwa da izinin Allah sai a samu wannan haihuwa. Allah Ubangiji ya ba mu nasara. Waɗanda suke neman haihuwan ba su samu ba, Allah ka ba su. Waɗanda suke da shi, Allah ka tsare musu shi. Sai mun ji ku.